Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin famin Allah wa ma tawfiqi illa billah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamani ala rasulillah. Bayan haka, yau za mu yi magana akan abin da ya shafi goman ƙarshe a cikin watan Ramadan, saboda darajar da kwanukan da suke da ciki da kuma tsadar da yake da ciki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai wani dare a cikinsa wanda Allah maɗaukakin sarki yake cewa khairun min alfi shahar, ya fi wata 1000. Wata 1000 malamai suka ce idan ka kiyasta zai baka shekara 80, wanda idan ka haɗu da wannan dare, ka sadu da wannan dare, to ka yi gamdakatar komai naka ya biya. Idan goman ƙarshe ta zo, a hadisi Imam Bukhari ya rawaita da Imam Muslim da Abi Dawud da Tirmidhi, ka ce ma gaba ɗaya ashabu kutubu tis'a ne suka rawaita cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raya daren gaba ɗaya, kuma yana farkar da wato iyalan gidansa, sannan yana wato yana ɗaure wato gwadansa sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ƙoƙarin hora daren nan ta hanyar ibada. Ya kai ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa, taƙaita da kallon fina-finai masu dogon zango, taƙaita da yin chatting, yi tsara wa kanka wato ibadu masu dogon zango a cikin wannan dare domin samun gamdakatar da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin nau'in ibadoji kusan guda uku. Ibada ta farko, yakan shiga ittikafi, ya je wato a wannan goman ƙarshe ya tare masallaci, ya koma zuwa ga masallaci sallallahu alaihi wasallam. Idan har ma'aiki zai yi haka, mu suwaye mu, me muke da shi, me muke da takama da shi? Ya kamata mu zage dantse mu je mu koyi da abin da yake na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan ittikafi yana gudanar da, yana yawaita karanta Alkur'ani, ibada ta biyu kenan. Yana yawaita karanta Alkur'ani, yana ninka karanta Alkur'ani a wayannan lokuta, kamar yadda Baihaqi ya ambata a cikin Sunan Kubra da Abi Shayba a cikin Abdurrazzaq, da Abi Shayba a cikin Musannaf, da Abdurrazzaq shi ma a cikin Musannaf tasa, sun kawo ayyuka daban-daban na tabi'ai bayan Allah, da Maliku bin Anas a cikin Muwadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ruɓanya abubuwa na alkhairi a ciki: karantawa, karanta Alkur'ani, kyauta, sadaka, ciyar da mutane. Idan ka kasance kana ciyar da mutum biyu, yi ƙoƙari ka ƙara saboda alkhairan da suke cikin wannan, saboda ka riski wannan, saboda ka samu gamdakatar. Ibada ta uku da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi shine raya daren gaba ɗayansa, wato da salloli cikin dare. Ya kamata ni, ke, mu dukanmu mu mai da hankali, mu haƙura da chatting, mu haƙura da wasu abubuwa, mu mai da hankali wajen ibada, musamman raya daren nan. Domin raya daren nan akwai wato raya dararrakin dukansu gaba ɗaya da ibada da yawan yin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda bawa ya fi kusanci da Allah maɗaukakin sarki shine lokacin da ke sujjada. Annabi ya ce to lallai shawara ka yawaita yin sujjada a cikin, ka yawaita kiran Allah subhanahu wataala a cikin wannan. Sayyida Aisha radiyallahu anha wa nafa'ana bi ulumiha fi daraini amin, ta tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa idan Allah ya bani gamdakatar na ganin wannan dare na Lailatul Qadar, me ya kamata ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga addu'ar da zaki yi. Ya ce ki dinga cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wannan addu'ar ita za mu lazimta. Ya kai mai TikTok, ya kai mai chatting, ya kai mai Facebook, YouTube, duka riki wannan addu'ar cikin dare, raya daren, hore daren don wajen gudanar da ibadarka. Kana da buƙata, muna da buƙata, ƙasarmu tana da buƙata, jiharka tana buƙata, gidanka yana da buƙata, ‘'ya'yanka suna da buƙatarka. Buƙatar da ake shine ka yawaita yin addu'a. Kuma kada mu manta mu sanya ƙasarmu a cikin addu'a. Allah ya kawo mana arziki da ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata. Hadisi Abi Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaita. Allah ka ba mu ikon raye wannan dararraki, kuma ka sanya mana daga cikin wanda za a ‘yanta, ka karɓi ibadunmu gaba ɗayansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.